Makauniyar soyayya, makauniya.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna Makauniyar Soyayya. Kamar yadda kuka sani, kowane lokaci mukan zaƙulo muku masoya kala-kala da suka haɗu dai a online. In a online ku haɗu, to in kuka zo muka ji labarin soyayyan ku yana da ƙayatarwa ko nishaɗantarwa ko wani faɗakarwa da zai wa mutane, za mu gayyato ku domin mu ji yadda soyayyan ta fara da yadda aka ƙare da kuma yadda ake kai. So kamar yau ma mun zo da mace da namiji, saboda haka ku biyo mu domin ku gansu. Barkanku da wannan lokaci.
Barka. Barka dai.
To kamar yadda kuka sani dai, wannan shiri namu yana zaƙulo masoya da suke soyayya a online, sai mu zo mu ji ƙalubalen da suka fuskanta a soyayyansu da kuma yadda suke ciki a soyayyansu.
Eh to, da farko dai mun haɗu da shi ne a kafan yaɗa zamani, wato TikTok, wanda da yawan mutane suna yi ma TikTok kallon kafa ce ta yaɗa banza, abubuwan banza.
Eh, zan iya cewa haka kuma zan iya cewa ba haka ba. Domin duk wani abu na rayuwa, idan aka ce an haɗa wannan jinsin guda biyu, to dole za a samu matsala, a samu mutumin kirki sannan kuma a samu na banza.
Eh to, ba zan yabi kaina ba, domin kuwa a baya na kasance ina shiga TikTok. Na mai da TikTok kamar wuri ne na nishaɗi da zan shiga in yi rawana yanda nake so. Idan kuwa an zage ni, nakan kafa hoton mutum na masa tatas na zage sa. Sannan kuma babu ruwana idan zan yi bidiyo, duk shigar da ta zo min ina yin ta na yi bidiyo da shi. Ban sani ba, domin bana tunanin zai haifar min da matsala. Ashe zuwa gaba kaɗan zai tambaye ni.
Ban katse maganar ki ba, amma baki da iyaye ne wanda za su riƙa da suke bibiyan account ɗinki su ga halin da kike ciki, ko wasu siblings haka?
Ina da iyaye. Kawai dai abin da na sani shine ba sa bibiyan duka wa'innan abubuwan na zamani. Shi yasa nake abin da raina yake so ba tare da cewa zai dawo wa iyayena ba.
Ni kaina da na fara ganin ta, da tsanarta na fara. Domin irin bidiyoyin da take yi da kuma irin maganganun da take yi, sai na ji wannan dalilin ya sa na fara tsanarta.
Eh to, da yake ina da mabiya da yawa, bana tunanin cewa bana lura da wa'inda suke zagi na ko suke yabo na, bana bi ta kan wa'innan. Na fara tantance mutane na ƙwarai ne a kansa, domin ko kullum maganarsa ɗaya ne a kaina. Da hakan ne na gane shi.
Me ya rubuta miki?
Kullum idan zan mata comment, ina rubuta mata cewa, "Baiwa Allah, kina da siffar mutunci. Wannan abin da kike yi bai kamata da ke ba. Yana da kyau ki rinƙa yin posting mai kyau. Idan kika gyara posting ɗinki, insha Allahu takan yiwu mu yi soyayya da ke har ta kai ga mun yi aure da ita."
Tun bana kulawa da sabgarsa, ranar kawai sai na fara kulawa. Kawai sai na bi na shiga account ɗinsa, har sai na ga yayi following ɗina. Sai na bi shi, sai na tabbatar da cewa ya daɗe yana aika min saƙo ba tare da na sani ba.
Ko da na ga ta mai min da saƙo, ban yi tunanin ta amsa ko kuma ta yi ladama daga kan abin da take yi ba ne.
Na karɓi maganganunsa kuma na fara amfani da shi. Tun daga wannan ranar na fara duba masu min comment, ina duba shawarwarin da suke bani.
A ranar da na da ta fara jin magana, abin da ya tabbatar min da haka shine da na duba page ɗinta na ga duk ta sauke wasu bidiyoyin da ta yi waɗanda ba su dace ba. Saboda daga baya sai na ga ta koma yin posting ɗin abu mai kyau, wanda idan za ta yi bidiyo ma takan sa hijabi ta rufe jikinta. Wani lokacin ma har liƙabi takan sa a cikin wannan ɗinta. Daga wannan lokacin kuma sai na ga gaba ɗaya hankalin ta tattara ya dawo kaina. Duk abin da za ta yi takan jin tsoron kada in gani, soyayyar mu da ita ma'ana ta yi ƙarfi kenan. Har TikTok ɗin ma ya zo ya fara fita kanta, muka zama kamar, me ma zan ce maka, kamar mun zama tib da taya.
Wasa farin girki. Tun daga ran da aka fara magana auren mu, komai ya sauya, komai ya lalace.
Me yasa abubuwan suka lalace?
Saboda na tura maganar auren mu, iyaye sun shiga maganar mu da ita, abu ya fara tafiya, sai kuma gashi magana ta ƙara komawa baya. Billar bidiyon ta ga 'yan uwana shine abin da ya jawo cece kuce, wanda har na yi na yi in fahimtar da su cewa wannan bidiyon ba wanda suke tunanin lokacin ta yi shi ba ne, ya daɗe, wanda ta gyara kuskuren da ni ma na ji ina son ta. Shine dalilin da ya sanya abin yake ta ake ta dambarwa a tsakani. Babban matsalar da ya faru, daga kaina na yadda cewa ita ce a jikin bidiyon.
Babban lalacewan abin shine wannan bidiyon ya je wa iyayena. Iyayena suka kira ni suka tsare ni domin suna son su ji ni ce a wannan bidiyon nake wannan rawan na baɗala haka. Ba zan iya musu ƙarya ba, kuma ba zan iya mantawa da wannan ranan ba. Domin wannan ranan ita ce sanadiyar rushewar farin ciki na.
Ya haƙuri fa, na san na tado muku da tsohuwar dafin da ke zuciyanku yanzu ɗin nan.
Babu komai, ko baka tayar da magana ba, magana tana nan bata gama warkewa ba.
Bata gama warkewa ba kamar ya?
Saboda har yanzu ana kan case ɗin. Ba a gama ba.
Kuma dai?
Yanzu haka maganan da nake maka, an kore ni daga gidanmu. Na koma wurin wata ƙawar mahaifiyata kafin komai ya daidaita.
Yanzu a ina maganar auren ta kwana?
Yanzu ana maganan yadda iyayenta za su yarda ta koma gare su, sa'annan sai maganar auren sai ta biyo daga baya a ɗora daga inda aka tsaya.
Iyayena sun hasala sosai, domin ko har na yi da na sanin buɗe shafin gabaki ɗaya, saboda ta zama sanadiyar rushewar rayuwata da na kasa saita ta har yanzu.
Lallai taku soyayyan ta yi tsamari, abin a tausaya ne a wannan al'amarin.
Na san iyayen da za su kalli wannan shirin. Don Allah, ku yi haƙuri ku yafe mata, domin kuskuren da ta aikata a cikin rashin sani ta yi shi. Don Allah, ku bar mu yi aure da ita, domin ni na zaɓe ta a matsayin wadda nake so ne rayuwa da ita.
Kai ma kana nufin ka ce naka iyayen ba su yarda da maganar auren ba?
Ai ba za ka gane ba ne, sai dai kawai mu ce Ubangiji Allah ya yafa mu abu ruwa.
Yanzu dai daga ƙarshe, ko kuna da wani abin da za ku faɗa wa masu kallo da sauraro?
Abin da zan faɗa wa 'yan uwana mata shine ya kamata mu rinka aikata abu mai kyau, domin ko in muka aikata mai kyau zai dawo mana, haka idan muka aikata mara kyau shi ma zai dawo mana.
Tabbas haka ne, don mu ma wannan abin ya zama mana ishara, saboda ya janyo mana koma baya.
To a gaskiya wannan abu ba ku kaɗai ba, mu kanmu wallahi zama mana ishara. Fatan da za mu yi shine Allah ya sa ya zama izina ga 'yan baya. Kada ku manta jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu riƙa ƙoƙari muna kawo muku makauniyoyin soyayya da ake faɗawa a cikin wannan zamani ba tare da an sani ba. Duka duka kuma anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Fatan masu sauraron mu za ku ci gaba da turo mana comment da ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari da labarai da kuke da su, wanda za mu iya zuwa mu gayyato wani in yana da irin experience a irin soyayya da badakalan da ya fuskanta, mu gayyato su ma mu zo da sunan ko kuma mu zo mu ba ku. Ku ci gaba da kasancewa da Makauniyar Soyayya. Shirin Makauniyar Soyayya ta masoya ce.
Makauniyar soyayya, makauniya.